Bismillahirrahmanirrahim. Kamal ne kashi na 7. Cikin wata 3 aka gama komi, ya danƙa wa Mega amanar komi. Koma ya riƙe amana har aka gama aka zuba kayan duniya tare da saukar Alƙur'ani mai girma. Suka tattara suka dawo ƙasar Nijar tare da dukiyarsu, wata kuma suna can 'yan uwa suna juya musu. Su ko suna rayuwarsu mai daɗi tare da yaransu guda biyu. Haka suka kasance a Nijar. Kabir ya gina babban asibiti domin taimakon al'umma. Duk da tana asibitin kuɗi amma akwai sauƙi sosai, haka jama'a ke tururuwar zuwa. A kwana tashi har sa Abdulrahim suka girma, suka samu tarbiyya mai kyau da karatun boko da na Muhammadiyya. Tun daga haihuwarsu Allah bai sake ba Kabir haihuwa ba. Cuɗanya da suke da Hausa da Zabarmawa yasa suka iya Hausa sosai. Haka ma duk ma'aikatan gidansu daga Bahaushe sai Zarma. Sabila tana gama secondary school ɗinta aka mata aure. Ta auri wani buzu babban ɗan jarida mai suna Salim. Salim Sabo. A gidanta ta shiga jami'a. Yayin da Abdulrahim ya mai da hankalinsa can kan karatunsa na medicine. Saboda ya aiki a nan hospital ɗinsa mai suna Clinic the Hospital. A kwana tashi babu wuya har ya gama ya fara aikin sa tare da mahaifinsa. Wata rana an kawo wani mara lafiya. Abin tausayi ga su talakawa likis, cikin ikon Allah Abdulrahim ne akan aiki. Shi ya musu komai kyauta, sun bashi tausayi barin budurwar yadda take kuka kamar mahaifinta ya rasu. Nan take yarinyar ta burge Abdulrahim duk da baya da ra'ayin auren Bahausa. Dattijon kwanansa 3 ya warke ras zuwa lokacin da sai ta shaƙu da Abdulrahim. Duk da ta san ba lallai ta samu Balarabe ba, ne yake tambayar ta wani anguwa ne suke. Ta faɗa masa su ba 'yan gari ba ne ba, 'yan Maraɗi ne. Labarin irin taimakon da ake a likitan yasa suka sai da kadararsa suka zo ita da babanta da mamarta da yayanta. Kamar wasa kafin ake sallama su suka ƙulla soyayya saboda Nusaiba kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa, fara doguwa mai diri. Kawai dai talauci ne da ya musu cikas, babu wadatar abinci mai kyau da sutura shi ke ɓoye kyanta. Sai da suka kwashe shekara guda suna soyayya wanke 'yan gidansu tas. Yasa aka musu ginin zamani. Duk ƙarshen wata sai ya je Maraɗi daga Niamey, har ya ji sha'awar ma zama a Maraɗi fiye da Niamey ɗin. Ko da Abdulrahim ya gwada iyayensa pictures ɗin Nusaiba sun yi na'am da ita. Ba su nuna kyama ba cewar sai Balarabiya 'yar uwarsa ba, saboda tana da komi na mace da ake buƙata a tare da ita. Don haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman wa ɗansa auren Nusaiba. Suka yi tattaki har garin Maraɗi. Ba ɓata lokaci aka saka ranar aure. Lokaci ya zo aka yi biki na kece raini wanda har yanzu babu na biyunsa da aka taɓa yi a garin Maraɗi. Aka ɗauko amarya aka kawo ta gidanta da ke Niamey, gida tamkar aljannar duniya. Dangin Nusaiba fa sai buɗe hanci ake a garin Maraɗi, babu ta biyun jinin su ta auri Balarabe. Soyayya mai tsaf ake zuba tsakanin Nusaiba da Abdulrahim. Tamkar za su ci junansu. Nusaiba tana bin surukanta sau da ƙafa da kakar mijinta. Rayuwarsu abin sha'awa, nan da nan suka koya mata Larabci. Shekarar su ɗaya da aure ta haifi yaron ta san talele kyakkyawa da aka saka masa suna Kabir, wanda hakan ya ma Kabir kakansu daɗi matuƙa. Lele kam ya sha shi, gashi dama kamar su ɗaya da Kabir ɗin. Sai da Kabir ya shekara 5 shi aka haifi Amra, zan kaɗaidiya kyakkyawa da ita. A ranar kuma Sabila mahaifiyar Kabir ta cika mutuwar da ta girgiza su sosai. Sun jima kafin suka manta. Lokacin Sabila da mijinta da yaranta biyu, mace da namiji, suka koma London da zama saboda BBC na buƙatar irin Salim Sabo. Amra tana da shekara 2 aka samu cikin Mubina, wanda mamu ta ci wahalar laulayi kamar ba za ta rayu ba. Har kuka take a cire mata cikin saboda ba ta iya ci, ba ta iya sha sai amai. Umfa ya ce san ba zai bai san zancen ba dan yana son cikin sosai. Ta yi haƙuri don Allah. Haka dai aka samu har yi wata 9 amma sam babu haihuwa. Idan ya duba ya ga da saura ana haka sai da Amra ta shekara 3 aka haifi Mubina. Kenan sai ta shekara a cikin mamu aka haife ta, wanda kyawun ta ya kere na kowa a gidan. Ga ta katuwa aka haifo ta fara sol. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san Balarabar asali ce, ga farin jinin jama'a. Tun da aka haife ta amma sai shegen kuka, dan bata bar kuka ba sai da aka yi 40 ba sa baccin kirki. Amma cikin ikon Allah ana 40 inda ta fasa kuka. Sai tsotson nonon tsiya da son hannu dan ba a aje ta, ba ta kwanciya sai a hannun mutum ko baya. Haka Abla take fama da mamu. Kabir ya ta dariya da Amra. Tun daga kanta har yau mamu bata samu haihuwa ba. Suka rungume yaran su uku suna ba su tarbiyya da nema musu ilimi na addini da na boko. Umfa da Abla da Kabir sun ɗauki san duniya sun ɗora wa Mubina, sai sangarta ta suke da shagwaɓata. Dan sai abin da take so ake yi a gidan. Mubina ita ce ta dasa ma Abdulrahim Umfa Nusaiba. Abdulrahim suka sa masa Umfa, Nusaiba kuma mamu. Tun tana yar shekara 3 idan kana son masifa da bala'i ka ce mata shekarara, to Allah zai raba ku da ita. Sai dai fa akwai ilimi sosai daga na boko har na Alƙur'ani mai girma din. Umfa ya zuba ma 'ya'yansa maƙudan kuɗi domin nema musu ilimi. Kabir fari ne kyakkyawa mai fara'a da son jama'a, yana son ƙannensa sosai. Tafiyarsa Maliki karatu ne ya raba su sai ta waya. Tana primary school Mubina ita ce ke cin farko. Har zuwa secondary school babu wacce ta shiga gabanta. Ga farin jini duk masifarta ɗan lokacin Dan lokacin tana primary kullum sai ta jibgi 'ya'yan mutane da cizo a kunne. To a secondary ɗin ma bata daina ba, bata daina faɗa da cizo ba. Ga ta siririya, in ta manne maka a jiki sai ka yi da kyar zaka ɓamɓare ta. Kamar wahaniya take, ga ɗaukar magana, tsokana kamar masifa. Dan kafin Amra ta shiga university Mubina ke tsaye kanta, ko kallon maza baka isa kama Amra ba ka kwana lafiya ba. Sai da ta shiga jami'ar Abdou Moumouni University nan Niamey kana suka rabu. Kuma lokacin da ya ya rasu, mutuwar ta girgiza Umba, Amra da kuma iyalinsa, dan Mubina sai da ta yi jinya sosai kafin take warwarewa da ƙyar. Abla ma da ƙyar kamar ta yi hauka, miji ya tafi ya barta. An yi shekara kafin suke komawa normal, dan sun san dai dole sai duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa. Amra matsakaiciya ce, ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba, mai diri, tana da ƴar ƙiba kaɗan. Tana da dogon gashi sosai, fuskar ta doguwa ce mai ɗauke da dogon hanci da faffaɗan lips ɗinta da matsakaitan idanu. Ba laifi, kyakkyawa ce son kowa, sai dai Mubina ta kere ta a komi. Gashi kawai Amra tafi Mubina da jiki, amma suna kama sosai. Mubina doguwa ce kyakkyawa, farasol, yar siririya mai ɗauke da doguwar fuska mai ɗan faɗi, mai ɗauke da dogon hanci da dadaran idanuwan damsassu, bakinta ɗan ƙarami kalar pink, haƙoranta siri-siri farare sul, mai ɗauke da ƴar wushirya. Tana da dimple a gefen damarta wanda ko magana take yana loɓawa. Sai ƙirjinta mai cike da albarkatun Fulani tsam tsam tsam. Jajira tsaye suke kyam. Kansu irin masu tsinin nan ne sosai, duk da kasancewar ta siririya ce, tana da mazaunin 'yan matasa. Ga ta ƙira Coca Cola ce, akwai hips. Tana da gashi amma ba sosai ba, yana sauka dai har kafaɗarta, yana da santsi kuma sosai. Ba baƙi ba ne ba, ya sa maroon. Akwai ta da laushin fata, jikinta da lausa ne tamkar tarwaɗa. Idan tana juyi juyi, rawa ko tafiya, jikinta mai taushi ne haɗe da santsi. Mubina ta kasance ma abociyar tsafta ce da son ƙamshi, ga ta da son gayu, akwai ɗaukar dressing. Kuma dole duk namiji mai lafiya ya kalle ta, duk namiji mai lafiya dole ya kalle ta, dan ta yi babu ƙarya, sai dai sangartacciyar yarinya ce. Shagwaɓa ba komai bace ba a wurinta, dan Abla ta kasa ta tsare, ba ta son abin da zai bata wa Mubina rai. Bare uwa uba Umfa, ga son jiki kamar mage. Ba ta iya bacci sai a jikin mutum. Abla ta ɓata ta, idan ba ta ƙasa dole take dawowa wajen Amra. Dole Amra ta saba da haka. Mubina akwai son jiki, ga ta irin wannan matan ne masu wata irin mugun sha'awa. Abu kaɗan zai saka ta a cikin halin buƙatuwa, shi sanya ba ta kallon duk wani abun da zai sa ta cikin wani yanayi. Da yanzu zaka ga tana mimmiƙewa, tana matsar ƙafafu, tana hawaye. Ko mama ta san da haka, shi yasa kullum take cikin addu'a Allah ya kare mata ita a duk inda take. Sai dai Mubina bata kula samari kwata-kwata. Asali ma har yau bata taɓa ba kowane saurayi fuska ba. Duk farin jininta, don har manyan alhaza harin da suke an sha tunkara Umfa da neman aurenta, ya ce sam ‘yarsa karatu take, sai ya cika mata burinta na zama cikakkiyar 'yar jarida. Dole suka haƙura don ba su sami shiga gun Umfa ba, bare kuma Mubina da ko kallo ba su ishe ta ba. Amra ma maza ba sa gabanta sam, ta mai da hankalinta gun karatunta na banki. Ranar da su Mubina suka gama secondary school, ranar suka fara shirin barin Niamey domin koma Maraɗi. Mama dan murna har da kuka ta, don bata taɓa sa ran hakan ba. Ashe ba yau ba Umfa an cancaɗa masa gida har guda biyu a Maraɗi. An gina katon kamfani da hospital. Ashe Katsina Hospital tashi ce. Ya hana ne duniya ta sani. Ranar da suka dawo Maraɗi da zama, abin ya burge Mubina. Dan dama kullum ta zo gidan kakanninta hutu kamar kar ta koma take ji. Duk da dama a Maraɗi za ta zo ta university ɗinta. Ashe ko Umfa saboda Mubina ya gwammace gara ma su koma can da zama. Ba zai bar ‘yarsa a wani gari ba tana karatu, gara ya haɗa kansu ita da Amra. Don haka Amra na 300 level mataki na uku, Umfa ya gyara mata takardunta, suka dawo Maraɗi ta ƙarasa a Maryam Abacha University. Gida ɗaya suka zauna wanda ya ji komi na rayuwar duniya kafin a gama wancan babban gida. Mamu dangi sai sintiri suke. Mubina kamar wasa ta kwarama wata mai sunan Kulwa da mijinta Lawali, ba su da aiki, kullum suna hanyar gidan yarsu ta zo musu, Allah ya kyauta. To fa daga nan sai suka yi sanyi, sai gulman Mubina suke, wai Balaraba ba ta da aiki sai wulaƙanta baƙar fata, dan Balaraba dangin mamu ce, dangin mamu suke ce mata. Babban Inusa kakanta kuwa ya ce ta yi daidai, shi yasa ya fi son ta ma a kaf jikokinsa. Mubina ta shiga Maryam Abacha American University of Niger cikin sa'a sosai, karatu take babu wasa, tana karanta mass communication. Yanzu Mubina na 100 level matakin farko a university, amma suna shirin jaraba na shiga 200 level mataki na biyu, wanda Amra kuma tana dab da kwana da makaranta. Dawa matakin ƙarshe take, gashi Lima na damunta kan maganar auren su, duk da ba ta son sa amma tana da niyyar auren sa. Kawai ranar kamar mafarki a Facebook ta ga wani mai suna KAK ya turo mata da invitation, nan ta yi confirm ɗinsa. Suke gaisa, sai dai san bata faɗa masa gaskiya ba, ta ce ita yar Doso ce, shi ko ya faɗa mata yana Maraɗi, amma bai faɗa mata sunansa ba. Ta haka ne kuma har suka shaƙu. A kwanan nan kuma a wannan ɗan lokacin ne kammala shigo makarantar Maryam Abacha wanda yake koyar da su Mubina introduction Business admin. Bayan an kammala gidansu na nan Ali Dan Tsoho an zuba masa uwar dukiya, suka baro can unguwar Zaria One suka dawo Ali Dan Tsoho ɗin. Haɗaɗɗiyar unguwa mai kyan gaske. Ba ruwan wanda wani, barin ma ɓangaren su Mubina ta masu kuɗi ce zalla, ba kamar sauran layin ba. Abla ba ta gari, ta tafi Algeria an yi musu rashi, ta ce sai ta ɗan huta za ta dawo. Kabir ma yana nan tafe, ya kammala karatunsa na injiniyar. Wannan shine cikakken tarihin su Mubina, sai kuma ku biyo mu domin jin waye Kamal. Wannan kenan. To a ɓangaren Basma kam, Ismail Zakari Gobir shine mahaifin Basma, haifafen Maraɗi ne. Gobirawa ne gaba da baya. Yana da kuɗi sosai, kasancewar ba Maraɗi yawancin mutanen Maraɗi kasuwanci kawai suke karanta. To masha Allahu shi ma yana da kuɗi sosai. Yana da matarsa Lubna, auren soyayya suka yi. Babatu kyakkyawa ce. Fara yaranta duk kyanta suke ɗauka. Duk da Ismail na da kyawu daidai misali. Basma su huɗu ne wajen iyayensu. Babbar yayarsu tana Kano da aure mai suna Abida. Sai Anwar, sai Basma, sai Sakina Auta. Basma kyakkyawa ce ba laifi, fara ce amma ba can ba. Dan ko rabin farar Mubina ba ta da. Kasancewa Mubina sak Balarabiya ce. Basma doguwa ce mai ɗan jiki ba can ba ne, tana da hanci da idanu masu kyawu da dare. Gaskiya Basma ba mace ce ta huɗu ce, ta haɗu matuƙa babu laifi. Sun haɗu ne da Mubina a shiga ta University Maryam Abacha ɗin. Dan suka ƙulla ƙawance, ita ma Basma tana matakin farko ne, suna shirin shiga mataki na biyu. Mubina ba ta da ƙawa sai Basma, har gwara Basma na da ƙawaye tunda ita haifaffiyar gari ce. Halinsa ya ɗan sha bamban da Mubina. Basma ba ta da surutu, ba ta ɗaukan magana, ga tsoro, kullum idan Mubina ta yi ɗaukan magana akan ta yake ƙarewa. Basma ga saurin kuka, ga ta da rauni, sai dai ita ma maza ba sa gabanta, karatu kawai ta sa a gaba. Wannan kenan. To ci gaban labarinmu. Suna shiga, Umfa yana fitowa cikin shiri zuwa Juma'a cikin wata da kyakkyar shadda fara da ɗinkin gari gari da jamfa. Sai haska yake yana zuba kamshi, kallo ɗaya zaka masa kasan shi ɗin Balarabe ne. Waya manna a kunnen sa yana magana cikin harshen Larabci. Yana murmushi, ganin motar su Mubina ta shigo yana bugun mota cikin harshen Larabci yana cewa, "Abla, ga baby sun taso, bar na bata wayar ku sha hira. Kafin a taso daga masallaci kun sha hira. Tana karɓi waya ta," ya faɗa na dumfaran motar su Mubina. Wacce Haladu yake ƙoƙarin fakin, Mubina ta janye jikinta daga jikin Basma ta ɗago da kanta hango Umfa yana tafa da waya. Ai ko fakin ɗin Haladu bai gama ba ta balle marfin mota ta fito. Ta cire takalmin kafarta, ta cire mayafinta, ta jifa da shi. Ta bare baki ta fashe da uban kuka, ta runtuma da gudu ta wajen Umfa tana kururuwa tana cewa, "Wayyo Umfa, malam ya kashe maka ya, ya tozarta ni, ya bani guba na sha wanda na san ta fara aiki a jikina lokaci kaɗan za ta kashe ni." Ta faɗa tana sakin wani uban ihu mai haɗe da kururuwa. Umfa saboda tsabar kaɗuwa wayar ya saki ya nufi gun Mubina da gudu yana cewa, "Uban waye shi ɗin? Waye uban sa garin Maraɗi da har zai raka samun yarinya?" Mubina tana isuwa ta faɗa jikin Umfa tana kururuwa. Umfa ya rungume ta yana faɗin, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baby, me nake gani? Kuma tinki sun kumbura. Fuskar ki ta yi ja haka. Uban waye shi ɗin wanda ya mare ki? Wallahi yanzu kotu ce za ta raba mu da shi," ya faɗa yana bubbuɗe hanci yana ƙara duba ɗiyar tasa. Mubina kuwa jin haka yasa ta ƙara barkewa da kuka ta ce, "Wayyo ciki na, bayana, kaina, wayyo. Umfa bana gani da kyau. Mari ya sha mari 13 fa ya ɗura min ruwan toilet, ya ce idan ba mu sha ba zai kashe ni, wai ya tsane ni." Ta faɗa tana kururuwa. Su Basma ne da Halar da suka iso gurin. Basma tana hawaye. Tausayin Kamal tana hawayen jin tausayin Kamal mari 13 ya Mubina ya bata ruwan toilet ta sha. Gabaki ɗaya ma'aikatan gidan suka yi wuce. Hankalin Umfa ya tashi matuƙa, sai lalle a shirye yake. Ya tattare hannun rigarsa ya cicciɓe ta ya rungume ta ya nufi mota yana cewa, "Hala da maza buɗe mota mu je hospital a duba ta kafin na dawo daga masallaci mu ja shari'a da wanda ya nemi hallaka min yarinya ta." Mubina jin Umfa ɗin zai je masallacin Juma'a yasa ta tsaye da kukan ta ce, "Umfa, zan jure, ka je masallaci ka dawo daga can kai addu'a neman nasara idan mun tsaya kotu gaban alƙali." Halar da Basma suka zaro idanu tare da sauran ma'aikatan gidan cike da mamaki. Umfa ya ce, "Mu je hospital auta, kar gubar daudar da ya baki ta fara tasiri a cikin ki," ya faɗa yana nufar mota. Mubina ta saki kukan shagwaba ta ce, "Umfa, ciwon ya lafa, ni dai gaje masallaci ka da sai mu je hospital ɗin. Daga can kuma mu wuce kotu kawai." Sana halin ɗaya ta sai ya sauke ta ya kama hannunta suka nufi ciki. Sai lokacin ya ga Basma tana share ƙwalla. Ya bata hannunsa ɗaya ce, "Zo dota ke ma. Ya zalunce ki, waye shi ɗin? Wallahi sai ya kwana a hannun 'yan sanda." Basma ta kama hannun Umfa za ta yi magana, wayarsa da take yashi a ƙasa ta ɗauki ringin. Da sauri Basma ta sake shi ta ɗauko wayar ta beƙa masa. Ya musa ya ga Abla ce. Ya yi saurin picking call ɗin ya kara a kunnensa yana cewa, "Abla, ki haƙuri, wallahi wani shegen yaro ne ya mari baby mari 18, 13 lokaci ɗaya." Daga can wata kyakkyawar dattijuwa za ta kai shekaru 60, Balarabiya, zaune cikin wani hamshakin falo, ta zabura daga zaunen da take yi. Sai tsaye ta saki tasba da take hannunta, cikin masifa ta fara magana da harshen Larabci. "Abdul, wallahi idan ka bar yaron nan bai kwana a gidan yari ba, zan kwana da fushinka mai zafi. A gaggauta kama shi ko ɗan gidan uban waye. Maza maza, kana tasowa daga Juma'a kar a bar shi."
Ya sake awa guda gaban nan ba tare da an kama shi ba. Waye ubansa a Nijar ɗin da har zai taɓa jikin Mubina? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.